Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Zan ɗan yi fassarar wani bidiyo clip na wata Bayahudiya mai suna Elizabeth Tsurkov, 'yar asalin Isra'ila kuma jami'ar leƙen asiri ta Mossad, wacce aka kama ta a Siriya aka kama ta, inda ta faɗi wasu maganganu masu muhimmanci da ya kamata kowane musulmi ya saurare su.
אני אליזבת צורקוב, אני אזרחית ישראלית בשנים שבהן
Sunana Elizabeth Tsurkov, ni 'yar asalin ƙasar Isra'ila ce. Na yi aiki da Mossad da kuma CIA.
בשנים שבהן גרתי בארצות הברית עבדתי לטובת המוסד.
Sannan na yi aiki a Siriya.
בניית הקשר בין ישראל וכוחות סוריה הדמוקרטית. לאחר מכן התחלתי לעבוד
Don na gina na kuma inganta alaƙar Isra'ila da wannan yanki a ƙasashen guda biyu, da kuma sojoji masu goyon bayan dimokuraɗiyya a ƙasar Siriya.
לאחר מכן התחלתי לעבוד בעיראק.
Na kuma yi aiki a Iraki.
עבדתי על הנושא של נורמליזציה, קידום
Don manufar wato rarraba kawunan mutane, wato disunity issue kenan, shine abin da ya kai ta Iraki. Su wa ta rarraba tsakaninsu.
נושא של נורמליזציה, קידום נורמליזציה בקרב
Sun je kuma sun yi aikin, sun kuma wato ƙarfafa wannan rashin zaman lafiya da kuma rabe-raben kawuna da ke tsakanin mutane.
בקרב האופוזיציה.
Ta hanyar shirya zanga-zanga ga mutanen Iraki daban-daban. Mun yi aiki sosai wurin kunna wutar wannan rikici.
המשימה המרכזית שעבדתי עליה בתקופה האחרונה היא יצירת מתח
Don mu samu nasarar rarraba kawunan wato 'yan Shi'a, mu haɗa su faɗa tsakaninsu.
שיעית שיעית בתוך עיראק. כאשר
Wanda suke cikin Iraki a yanzu.
אני נמצאת במעצר.
Amma yanzu an kama ni ina a matsayin wacce take kamammiya.
אני שירתתי בתוך
Yau wata 7 kenan ina hannun mutane a hannu. Na yi wa ƙasar Isra'ila hidima, na yi aiki domin ƙasar Isra'ila.
אין שום תנועה לשחרור.
Amma babu wani yunƙuri da suka yi domin fitar da ni. Wannan shine takaitaccen bayanin da ta yi wannan baiwa Allah. Abin lura a ciki shine ku kalli yadda wato Isra'ila take ƙoƙari da CIA da Mossad suke ƙoƙari lungu da saƙo suna tura mutane suna shiga cikinmu domin su yi ƙoƙarin fasa mu, su yi ƙoƙarin lalata mana addini. Yanzu kun ga ta tura, ko in ce Isra'ila ta tura wannan baiwa Allah, ta daɗe a cikin Iraki, ta yi aiki gurin Allah kaɗai ya san adadin al'ummar da suka musulmi suka kashe 'yan uwansu musulmi kan wannan abin da wannan baiwa Allah ta shirya. Gashi nan yanzu ta shigo Siriya, ita ma tana wannan aikin. Watan ta 7 kenan yanzu a hannu, Allah ya sa sun kama ta, kuma suna wato har yanzu Isra'ilan bata ma faɗi ko bata fito da hanyar da za a bi a fito da ita ba. Wannan yana da kyau mu fahimce shi ta yadda wayannan Yahudawa suke amfani da addininmu da kuma irin rarrabuwar kawunan da suke cikinmu, da shi suke amfani don su tabbatar da cewa sun cimma muradansu. Kuma wannan tsari nasu na divide and rules shine kowane lokaci in ka duba ita ce formular da suke amfani da ita. Idan an kalli wannan, shi ma wani tonon asiri ne kuma wata ibra ce ko wata izina ce da ya kamata dukkanin musulmi su kalle ta. Wannan bidiyo gidan jaridar Kadil ne suka sake shi, wanda in ka kalle shi sosai za ka ga ma wato sunan jaridar ya fito, wanda zai tabbatar maka da ingancin bidiyon. Allah ya nuna mana gaskiya, ya nuna mana ita, ya ba mu ikon binta, kuma Allah ka haɗe kan al'ummar Annabi. Wannan rabe-rabe da wannan wato makirci na Yahudawa, Allah ka ba mu nasarar bincikowa mu nuna, kuma in mun nuna Allah ya sa ya taɓa zukatan al'umma ya kuma canza tunanin al'umma.